Yaƙi ya ɓarke a Najeriya yau, da Kirista da Musulmi da ɗan kudu da ɗan arewa da wanda yake daga babban ƙabila da wanda yake daga ƙaramar ƙabila da mutumin da yake ganin kamar shi masoyin Amerika ne da maƙiyinta, wallahi gaba ɗayanmu ina ƙara tabbatar maka wallahi za mu faɗa ne cikin matsala. Sunana Alzubair Abubakar, ni lauya ne a nan Kaduna. Shi ma ya san ba gaskiya yake faɗa ba, saboda America tana da satellite wanda take ganin dukkan abubuwan da ke faruwa. Don haka ya san maganar da ya ɗin nan ba daidai ba ne, kuma ba haka abin yake ba. Duniya ta san cewar abin ba haka yake ba. Saboda me? Saboda akwai ƙungiyoyi da hukumomi na duniya da suke tafiya da sojojinmu, da suke ba da agaji, da suke taimako ga waɗanda aka raunata, musamman irin su Red Cross, irin su Doctors Without Borders. Waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne waɗanda suka shafi ƙasashen duniya. Su ma sun san cewar wannan magana da shugaban ƙasan ya yi ba daidai ba ne. Uwa uba Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya sun san cewar wannan magana da aka yi ba gaskiya ba ne. Saboda me? Saboda in ka kalli a kashe-kashen da ake yi, abin da ake nufi da genocide shine kisan kare dangi. A United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fassara shi da nufin cewar mutanen da aka zaɓo saboda halittar da Allah ya masu, ko daga ƙabilansu ko addininsu ko kuma fatarsu, aka ce za a ƙarar da su ta hanyar kashe-kashe, shine ake kira genocide. Amma kashe-kashen da ake a Najeriya, Kiristan Najeriya sun san cewar abin ba haka yake ba. Saboda waɗanda suke ta'addanci ko Boko Haram da suke rajin addinin Musulunci, ko kuma waɗannan da ake kira 'yan ta'addan daji wanda da Turanci ake kiransu bandits ko terrorists, ai ba sa zaɓen mutanen da za su kashe. Boko Haram da suke cewa suna aiki ne ma addinin Musulunci sun ma fi kashe musulmi. Da a cikin kashe-kashen da suke, lallai suna fasa coci, suna kuma kashe kiristoci, amma kuma suna fasa masallatai kuma suna kashe musulmi. A zahiri ma abinda lissafi ya nuna shine an fi kashe musulmi. Saboda me? An tada masallaci a Kano wanda lokacin da aka ƙirga mutanen da suka mutu sun haura 200. A Damaturu kisa ɗaya da aka yi Boko Haram sai da suka kashe mutane a kan ran shanu a Damaturu lokacin mutane sama da 180 tashi ɗaya, kuma duka ba Kirista a cikin waɗannan. So Kiristan Najeriya sun san ba Kirista ake kashewa ba, amma su Amerika da ƙawayensu suna da dalilai da suke kawo irin waɗannan maganganun don ya zama cewar sun ko takura ma ƙasa ko kuma ƙasa ta yi biyayya ga irin muradunsu. Asali su sun sa Najeriya da daɗewa a gaba saboda arzikinta da kuma a zaman lafiyanta. Rashin zaman lafiya shi zai ba Amurka da ƙawayenta da wasu ƙasashe daman su shigo su kawo makamai su kuma ɗibi arzikinta, kamar yadda suka yi a Sudan, kamar yadda suka yi a Libya, kamar yadda suka yi a Afghanistan, kamar yadda suka yi a Iraq, kamar yanzu yadda suke a Syria. In ana zaman lafiya ba za su samu wannan daman ba, duk da cewar yanzu ma suna tatsan arzikin ƙasan, amma sun fi son a samu yamutsi ne. In aka samu yamutsi, wannan zai ba su dama ƙarara na su zo su ɗibi abin da suke so kuma su ƙarfafa ɓangarori biyu da ke yaƙi da makamai ta yadda za mu ci gaba da kashe junanmu.
A daidai wannan lokaci da ra'ayoyin 'yan Najeriya, musamman mabiya addinan daban-daban, wasu suna da ra'ayin Amurka ta shigo ce wannan batun wato barazana da ta turo dakaru. Yaya kake ganin shugabancin Najeriya a wannan mataki?
To ai su sun jahilci yadda dokokin duniya suke ne. Najeriya ƙasa ce Wadda take da 'yancin kanta. Ta sa hannu a treaty na Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda kowace ƙasa cikin ƙasashe 175 suka sa hannu. Najeriya ita ma ta rattaba hannu a matsayin ƙasa zaunanna wadda ba ƙarƙashin mallaka take ba. Ɗaya kenan. Duka ƙungiyoyin ƙasashen duniya waɗanda suke fitattu, Najeriya na ciki. Ta je ne a matsayin ƙasa mai zaman kanta, ba a matsayin karkashi, ba a matsayin tana karkashi ko tana bauta a ƙarƙashin wata ƙasa ba. Najeriya ita ce ma take wakiltar ƙasashen AU na Afirka. Najeriya tana da zarra da ƙarfi a ƙungiyar ECOWAS. Don haka Najeriya is a sovereign nation, ƙasa ce mai zaman kanta. Ba ƙasa duk ƙarfinta a duniya da take da daman ta faɗa ma wata ƙasa, kamar yadda Amurka ke ta yi ma wasu ƙasashe bayan ta yi ƙawance da wasu ƙasashe daga yammacin Turai. Don haka Najeriya da kiraye-kiraye da wasu 'yan Najeriya ke yi ma Amerika a kan ta shigo ƙasanmu, wannan ya saba ma dokokin duniya da yadda tsare-tsaren Majalisar Ɗinkin Duniya yake. Sai dai in gwamnatin Najeriya ne da kanta za ta gayyato Amerika cewa akwai taimako da muke son ku ba mu ta hanyar technology, ko kuma za mu sayi bindigogi daga ƙasanku don mu yaƙi 'yan ta'addan da ke ƙasanmu. Amma Amerika ba ta da dama ko da da ƙwayan zarra ta ce za ta shiga ƙasarmu.
Yanzu a wani mataki kake ganin Najeriya ya kamata ta ɗauka a irin wannan lokaci da ake ciki?
Ya kamata ya nuna mashi cewar maganganun da ya ɗinna ya tada hankali ma 'yan Najeriya, kuma bai kamata ma ya haka ba, bai kuma da daman ya yi haka. Kar ya je wurin a matsayin raunanne, ya je wurin da izzan shi, saboda Najeriya ƙasa ce wadda take da ƙarfinta a duniya. Duk darajar da wata ƙasa take ganin tana da shi, Najeriya tana da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, in ya je ya nuna mashi cewar Amerika ba ta da daman ta faɗa ma Najeriya, kuma Najeriya ƙasa ce wadda za ta iya ɗaukan matsalolin kanta, sai dai ta nemi taimako a inda ta gaza. Najeriya ba ƙasa ba ce da take ƙarƙashin wata ƙasa, kuma Najeriya za ta iya tsayuwa da kanta. Ba wani daga wata ƙasa da ya fi mu son Najeriya, duk rauninmu. Don haka ya nuna mashi haka. Na uku, inda taimakon da zai nema, ya nema wajen yaƙar 'yan ta'addanci, saboda gwamnatin Najeriya a gaskiya a zahiri ta yi sakaci wajen yaƙar 'yan ta'adda. Ba yadda za a yi da ƙarfin soji irin na Najeriya a ce 'yan ta'adda sun sha ƙarfinmu na shekaru 16, suna yaƙar mu, suna kashe mu, suna garkuwa da mu, suna karɓan haraji daga hannunmu, kuma suna yin abin da suka ga dama kamar ba gwamnati a ƙasa. Bayan Nigerian Armed Forces da 'yan sandan Najeriya, wallahi in aka ba su dama murƙushe su za su yi a wata 3. Amma gwamnati tana rikon sakainar kashi ga waɗannan mutane. To wannan ne ya ba da dama har ƙasashe da yawa suke katsalandan a harkokinmu. Najeriya ya kamata a 'yan Najeriya kuma mu haɗa kanmu. In yaƙi ya ɓarke a Najeriya yau, da Kirista da Musulmi da ɗan kudu da ɗan arewa da wanda yake daga babban ƙabila da wanda yake daga ƙaramar ƙabila da mutumin da yake ganin kamar shi masoyin Amerika ne da maƙiyinta, wallahi gaba ɗayanmu, gaba ɗayanmu ina ƙara tabbatar maka, wallahi za mu faɗa ne cikin matsala. Don haka waɗanda suka je suka jajibo wannan matsalan, su Kirista su gane cewar wallahi, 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 kamar yadda masu mulkinmu suke yanzu, yaƙi na ɓarkewa a ƙasan nan. Kaga wanda ya je karanto waɗannan matsalolin, wallahi yana da tiket ɗin da zai bar ƙasan nan da nan. Don haka bai asaran komai shi da iyalansa. Balantana ma shi limami ne na Katolika, bai ma da mata, bai da ɗa, shi kaɗai yake a duniya sai 'yan uwan shi. To don haka mutane su hankalta, su haɗa kansu game da yadda ƙasarmu take. Mu haɗa kai mu yaƙi duk wata fitina da za ta zo mana. Kuma waɗannan 'yan ta'adda da ake magana, ba wanda yake yaƙi don musulunci, Ko Boko Haram ɗin ba musulmi suke, ba musulunci suke yaƙi ba. Inda musulunci suke yaƙi mawa, da wa'azi za su yi. Ai ba sa wa'azi. Kuma akwai inda Allah ya ce mu rungumi bindiga mu tilasta ma wani ya musulunta? Babu. To waɗannan abubuwan su ya kamata 'yan Najeriya su lura da su, mu haɗa kanmu, mu san cewar mu 'yan uwa ne. Kuma wannan abu da ke faruwa mu tabbatar kuma mun sani cewar ana kashe musulmi ne da Kirista da wanda ma bai da addini. In dai ya zo ta inda bindigar su take, to ɗauke shi za su yi.